Masu bibiyar mu a wannan tasha mai tarin albarka ta Taswirar Marubuta, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin mai suna Ni Kishiyar Uwata Ce. Ni Kishiyar Uwata Ce littafi ne da marubuciyar nan Umma Hairan ta rubuta. Yake zuwa muku kuma a wannan tasha mai tarin albarka ta Taswirar Marubuta. Shirin da yake zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 9 na dare. Masu bibiyar mu, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda nan ta dafe kai tare da tunano ɓangaren da za ta iya na daren jiya. Nan da nan ƙirjinta ya buga, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me hakan yake nufi? Ko dai Dad ya gani ne?" Yanzu kuma shirin zai ɗaura. Zama ta yi da ɓarar a ƙasa cikin tashin hankali da bata san ta inda za ta yi maganinsa ba. Dad ya ganta a wannan yanayi, ita da Suri, ita kan ta shiga uku. Wai me yake bibiyar rayuwarta ne? Daga wannan ta auku sai wannan ta ɓullo. Me yasa Suri ta yi mata haka ne? Ta jima tana tunani mara amfani kafin ta tashi ta shiga banɗaki, ta yi wanka, ta gasa jikinta da yake ta yi mata ciwo. Tana tunano yanayin na daren jiya mara daɗi da rangwamen albarka. Ba Dad ba, ɗakin ma kunyarsa take ji saboda gani take kamar zai daina ganin mutuncinta. Da ƙyar ta fito ta yi sallah, ta zauna tana ‘yan addu'o'inta. Duk da kasancewar ba wani ilimin addini ne ya wadace ta ba. Kasancewar Allah ya haɗa ta da sakarkarun iyaye waɗanda babu lahira a jadawalin rayuwarsu. Su kawai duniya suka sa a gaba, ta musu daɗi, amma tana ƙoƙarin kai wa Allah kokenta da buƙatun rayuwarta. Tana nan zaune ta kasa tashi ta shirya ta tafi. Gashi a ƙa'idar fitar safe za ta yi saboda lecture safe ce da ita. Amma kunya da nauyin haɗa ido da Dad ɗinta da kuma ɗaga ido ta kalli ƙawarta Suri ya sa ta yanke shawarar ta yi zamanta a gida kawai ta huta. Wani tunanin ne ya faɗo mata na rashin gano mafita ta wannan hanyar ya sa ta miƙe da sauri ta cire kayanta, ta ɗauki wata rigar doguwa ta yadi ɗinkin buba ta sa, ta yi rolling mayafi a kanta, ta ɗauki jaka da takalmi ta fito da sauri tana kaɗa makulli tana ɗaga kafaɗarta da dabara. Ja ta yi da baya da sauri daidai lokacin da suka ci karo da Dad yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin nata. Ta zube cikin yanayin girmamawa ta ce, "Morning, Dad." Shiru ce ta wanzu a gurin, babu lissafin cewa komai. Janna ɗago idonta da ke sanye cikin farin tabarau ta yi, ta yi ido biyu da Dad ɗinta da yake ta lumshe ido yana ɗan cije leɓe, alamu akwai wani abu da yake damunsa. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa da sauri. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa da sauri. Bai yi yunƙurin dakatar da ita ba saboda bai saita sa'a daidai ba. Dare zai fi zame masa sirri daga shi har ita, amma ko ba komai ya san ya saka mata kokwanto a ranta. Hakan ne kuwa da gaske tana fitowa ta shiga motarta, ta tashe ta ta fice daga gidan. Sai dai gaba ɗaya zuciyarta a jagule take. Ba ta jin daɗin yanayin da ta riska a wannan gaɓar. Tana son fahimtar asalin damuwar da ta hango cikin yanayin Dad har ta kai shi ga watsi da gaisuwarta ta yau. Sai dai duk inda ta hango sai ta fuskanto tarin gingimemiyar matsala. Da wannan tunanin ta shiga harabar makaranta, ta yi fakin a faculty ɗinsu. Ta fito ta shiga da sauri, lokacin har an fara lecture. A zahiri lecture take saurare, amma zuciyarta na gida da kuma tunanin abin da ya hana Suri zuwa makaranta. Sai da lecturer ya gama ya fice, ta miƙe ta shiga mota ta kira layin Suri, sai dai ta yi ringing sau uku sannan ta ɗaga. Wata shaƙaƙƙiyar muryarta ta ce, "Ya ne?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Na tashi ban ganki ba. Allah ya sa mafarkina bai tabbata ba. Allah ya sa mafarkina bai tabbata Dad ya kama mu ba." Numfashi Suri ta sauke ta ce, "Ki share kawai.
Ki zo gidan Mandiya ki same ni. Ina aiwatar da wani aiki, da na gama sai mu dawo school. Na san yanzu interval ne. Shiru ta yi tana juya maganar a ranta tare da sauke wayar. Ɓangarori biyu na bata dama, wani na cewa ta je, wani na cewa kar ta je. Nan dai ta ƙarfafi mai bata umarnin zuwa. Ta tuƙa mota ta nufi Sokoto Road, ta yi hon gidan Hajiya Mandiya. Mai gadi ya buɗe mata, ta shiga ta yi fakin ta fito. Ƙwanƙwasawa ta yi na lokaci kafin ta ji an buɗe ƙofar. Ta shiga kanta na ƙasa, tana danne-danne a wayarta. Ta yi wa kanta guri a falo, tana mai kara waya a kunne ta ce, "Mom, ina ta missing ɗinki ni da Dad, wai yaushe za ki dawo ne?" Idanuwanta ne ya sauka mutumin da ya buɗe mata ƙofar, suka sarƙe idanunsu cikin na juna. Shi yana yabawa da surarta da kyawun dirinta. "Black America," ya faɗa a sanyaye cikin sassanyar muryarsa da ta tsuke ta ta ƙara ware idanunta a kansa. Sai ya sauke mata murmushi lokacin da hawaye yake zubowa a idonta tana cewa, "Ina da damuwa da yawa Mom, ina son jinki a kusa da ni kamar yadda kowace uwa take kasancewa da 'ya'yanta. Ina so na tattauna matsalata da ke, ki share min hawaye kamar yadda kowace uwa ke jiran matsalolin 'ya'yanta ta tanadi auduga mai laushi domin share hawayen 'ya'yanta. Haba Mom, don Allah, wanne irin shiri kuke wa rayuwata ne? Na ce miki ina son ki wa Dad magana akan ina so ya bani dama na fara kula masoyana domin na fitar da mijin aure. Mom, duk da cewar ku kuka haife ni, amma a yanayin da kuka raine ni, na fi ku sanin kaina. Ina buƙatar a bani dama ta 'ya mace da ta kai munzalin shekara 22. Mom, shekara 22 ba wata 22 ba ne, bare ku ce ban daɗe da yaye ba. Ina ji na fi shekara 20 da haƙora da nonuwa. Me yasa ba za ku aurar da ni ba kamar yadda addini ya tsara? Wallahi Mom, rayuwata tana cikin barazana. Kada ku bari wani abu ya faru da ni da zai sa na riƙa ji a raina ku ne sila." Ta ƙarashe maganar cikin kuka mai gunji wanda ya sanya mutumin matsowa gabanta a tsananin mamakanci, duk da ba Hausar yake ji ba. Ya fahimci da mahaifiyarta take magana, kuma ya fahimci tana cikin damuwa sosai ganin ta ɗauke wayar a kunnenta. Da sauri tana kiran "Mom, Mom, Mom, me yasa a duk lokacin da na kawo miki issue ɗin da ya shafi matsalar rayuwata kike ɗaukewa har ma ki kashe min waya? Me nufinki a gare ni?" Saurin dakatar da kukan ta yi, jin an sa hannu an share mata hawayenta. Ta ɗago da sauri sai ta ga wannan mutumin ne. Ya girgiza kansa alamun rarrashi ya ce, "Sorry, stop crying please." Sake kallonsa ta yi tana mai zuba idonta a kansa. Shi ma ita yake kallo ya ce, "Me ya samu mom ɗinki kike kuka? Ko ta mutu ne?" Miƙewa ta yi a gaggauce tana goga hawayenta. Ta nufi ɗakin da take jin motsi. Ta murɗa gabanta ya faɗi ganin Suri da Hajiya Mandiya manne da juna suna ta more junansu suna ta nishi. Da sauri ta yi baya ta kulle su ta koma falo tana mayar da numfashi tana jin wani yanayi da ya daɗe yana damunta tsawon shekaru. Ba ta manta tun suna boarding school suna wanka tare da Suri, suna wasa da nonuwan juna. Lokacin bata san munin hakan ba. Ta fara jin yanayin har kawo yanzu da abin yake ta hauhawa. Ta haƙiƙance wa kanta ƙarfin sha'awa ke gare ta, tunda zuwa yanzu ta san kalar namijin da yake burge ta, har kallonsa yake saukar mata da kasala. Hakan yasa tunda ta fahimci hakan take ta ƙoƙarin gaya wa iyayenta su gane cewa ta fara buƙatar abokin rayuwa, amma suka kasa ganewa har sai da ta cire kunya ta yi wa mahaifiyarta magana. Ita fa tana neman izini a barta ta fara sauraron samari saboda tana so ta yi aure. Wasu cikin abokan karatunta na secondary school duk sun yi aure har da yaransu, amma sai mom ta rufe ta da faɗa, wai su ba su shirya aurar da ita ba sai ta zama cikakkiyar lauya ta ƙasa da ƙasa. Wannan dalilin yasa ko karatun ta fara sanya wasa saboda ba shi ne a gabanta ba. Sannu-sannu kuma ta fara fahimtar rayuwar gidansu cewar da matsala. Ba daidai take da ta kowanne gida ba, kowa abin da ya sa a gabansa yake yi, daga Dad har Mom. Hakan ya saka ta saduda, ta ɗauki azumi a matsayin hanyar samun sauƙinta. To yanzu abin ya fara fin ƙarfinta. Ƙarin tashin hankalinta, ƙawarta da take ta halartar ta akan sun riƙa rage wa juna damuwa tsakaninsu. Babu mai ji har tana cewa ita za ta aure ta, za su zama tamkar mata da miji a tsakaninsu. Babu cin amanar juna. Sake ji ta yi a karo na biyu an goge mata hawaye, ta sake ɗagowa. Yanzu ma shi ne dai ya zuba mata ido kawai, sai ta ɗaura fuska tare da ɗaga masa hannu ta ce, "Thanks." Miƙewa ya yi ya koma inda ya tashi tun farkon zuwanta ya zauna, amma rabin hankalinsa na kanta. Sun daɗe a zaune suna satar kallon juna kafin Hajiya Mandiya ta fara fitowa tana ta fara'a, idonta akan Janna, ta ce, "A'a, yau a gidana Janna, sannu da zuwa. Ai da kin shigo ciki." Ajiyar zuciya ta yi, fuskarta a ɗaure take kallon Suri da ke fitowa ta ce, "Banza akuya kawai, wadda bata san inda ke mata ciwo ba. Wai me yasa ba za ku nemi maza ba waɗanda kuke da bambancin halitta da su, sai mata 'yan uwanku? Suri, kin cuce ni jiya, wallahi kuma ba zan yafe miki ba. Da na san abin da za ki min kenan a gidanmu, da ban gayyace ki ba. Yanzu ya kike so na ce da Dad? Alamu sun nuna ya kama mu." Dariya suka kwashe da ita har da tafawa. Suri ta ce, "Ka ji banza, ni da na sha da ƙyar gurin Dad, da fa niyyar fasa kaina yayi, ni ban san meye ya hana shi ba. Wai ma da ya ɗauke ki ina ya kai ki?" Miƙewa ta yi ta zari jakarta ta yi waje. Suri ta ce, "Ki jira a sallame ni da Allah Hajiya. David, wani aiki za a yi ni? Na ji Hajiya ta fara yi min magana." Nan suka shiga wani ɗaki su ukun, suka yi kus-kus ɗinsu sannan suka fito. Har yanzu idanun David a kanta yake. Da zai fita ya ɗaga mata hannu ya ce, "Hi babe, bye." Tsaki ta ja kawai ta ce da Suri, "Ki zo mu tafi fa." Kawai kafin ta rufe bakinta sai ta ji an rufe ƙofar ta baya. Ta juya da sauri bata ga kowa ba. Hajiya Mandiya ta yi murmushi ta matso gaban Janna ta ce, "Janna kenan, kullum ina roƙon Allah ya ara min dama a kanki saboda mu goge raini da ke. Na fahimci kin fahimce mu a baibai. To yau dai ga ki a komata, daga ni sai ke sai Suri, za mu goga da ke insha Allahu. Daga wannan karon kin zama tawa. Me zaki da abun idan baki bayar a ci ba, ki ma ki ci." Ji ta an shaƙe ta ta baya, ta saki ƙara tare da ɗaga kai. Kawai sai ta ga wani ƙaton mutum ya shaƙe ta, ya hura mata, ya buɗe bakinta da ƙarfi, ya ɓalle kwalbar wani syrup, ya ɗaga shi ya ɗora mata, tana shure-shure tana dukansa, amma ya ƙi sakinta. Sai da ya ga ta haɗiye sannan ya jefa ta kujera. Ta faɗa rigijib kamar kayan wanki, tana ƙoƙarin amai. Ƙoƙarin miƙewa take yi ta kasa, da ta miƙe sai jiri ya ɗibe ta, ta ƙara yin ƙasa ya rab ta faɗi. Ta yi hakan ya kai so uku tana faɗuwa, ƙarshe ta baje a ƙasan kafet. Tana ji tana gani Hajiya Mandiya ta kwanto jikinta, ta haɗe bakinta da nata, tana wani lumshe ido tana shafa kanta. Ita dai babu kataɓus. Suri kuma ta zare mata pants ɗinta, tana wasa da ƙasanta, da haka dai har suka cire mata komai na jikinta. Hajiya Mandiya na yin arba da ƙirjinta, ta yi wani nishi, ta damƙo su a hannunta suka cika mata hannu, ta sa a bakinta, ta tura wa Suri ƙasanta, ta sa hannunta tana karkaɗawa inda ta kafa bakinta a gaban Janna.
Tana tsotsa da wani salo na fitar da hayyaci. Wani irin yanayi Janna take ji a lokacin, ana sha mata ƙirjinta, can ana sha mata ƙasanta a lokaci ɗaya. Tabbas a ranta ba ta son abin. Hawaye take sosai tana kaɗa kai da ƙyar, sai dai ko hannunta ta kasa ɗagawa. Sun daɗe a haka sannan Hajiya Mandiya ta miƙe, suka yi kama-kama suka ɗauke ta suka kai ta ɗaki, suka ci gaba da tsotse ta suna ta nishi tun saƙon bai kai mata har ya fara isar mata. Hajiya Mandiya ta sanya filo ta ɗago ta, ta saita ƙirjinta da na Janna ta fara gogawa. Ita kuma Suri tana shan ƙirjin Hajiya Mandiya. Hajiya Mandiya ba su ba, ita kanta Janna da take cikin yanayin maye tana jin gugar ƙasan Hajiya Mandiya da ƙasan ta ɗin har inda ba ta zato sun daɗe. Hajiya Mandiya na amfani da ita kafin ta saki wani ihu ta ƙanƙame ta tare da sanya ƙirjin Janna a bakinta. Can ta ɗaga ta tana santi. Faɗi take, "Wow baby, kin tara kayan ruwa. Wallahi na daɗe ban yi amfani da mace mai daɗin ki ba." Tana maganar tana ƙara shan ƙirjin Janna. Kash, masu saurare. Laifin daɗi ƙarewa, sai dai daɗin ba ƙarewa ya ba. A daidai nan za mu ɗiga aya, sai kuma gobe idan Jalla mai kowa mai komi ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na dare, za ku ji mu da ƙarashin wannan littafi mai suna Ni Kishiyar Uwata Ce. Ni Kishiyar Uwata Ce littafi ne da marubuciyar nan Ummu Hairan ta rubuta, yake zuwa muku a wannan tasha mai tarin albarka ta Taswirar Marubuta. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar.